الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على خيرته من خلقه محمد وآله وصحبه وإخوانه. Ya ‘yan uwana musulmi, yana daga cikin ayyukan alkhairi da rayuwa ta ɗan adamtaka ta wajabtar, sannan kuma nassoshi na shari'a ta tabbatar, kula da marayu da ɗaukar nauyinsu da kuma zama cikin al'amarinsu a madadin iyayensu da suka rasa. Addinin Musulunci addini ne na jin kai da tausayi. Addinin Musulunci ya dace da fitirar ɗan adam, yana tausayin ɗan adam sama da shi ɗan adam kansa. Addinin Musulunci ya wajabta wa al'umma ɗaukan nauyin wanda baya da wanda zai ɗauki nauyinsa. Addinin Musulunci gata ne ga kowa, amma ya naɗa waɗansu su zama madadinsa wajen zama gata ga waɗanda ba su da gata. Ɗan gata daga cikin muminai shine wanda ya gane irin waɗannan falaloli ya zama madadin addinin Musulunci akan wani. Addinin Musulunci ya ɗauki nauyin kula da kowa. Wanda Allah ya bashi hankali sai ya zama madadin addinin Musulunci, sai kula da talaka, sai zama madadin addinin Musulunci, sai kula da maraya, sai zama madadin addinin Musulunci, sai kula da wanda bai da ƙarfi, sai zama madadin addinin Musulunci wajen hana zalunci, sai zama madadin addinin Musulunci wajen ɗaukaka adalci da taimako da ci gaban ɗan adam. Duk wanda Allah ya nufe shi da wannan alkhairi ya gano, to lallai Allah ya nufe shi da alkhairi mai yawa. Wanda ko Allah ya haramta masa alheri na duniya da lahira, sai zama zuciyarsa ta kekashe, ba wanda ya sani sai kansa. Ba zai wakilci addinin Musulunci ba, ba zai wakilci ɗan adamtaka ba, ba zai wakilci nagarta ba, sai dai wakilci kansa da kansa. Ba wanda ya sani a duniya sai shi da iyalinsa. Ɗaya daga cikin hanyoyin da addinin Musulunci yake kula da waɗanda suka zama marasa galihu shine taimakonsa da umarninsa da nasoshinsa akan kula da marayu waɗanda suka rasa iyayensu. Maraya shine yaro da ya rasa ubansa. Uba shine wanda Allah ya ɗora masa ɗawainiyar kula da yaro da bukatunsa na yau da kullum. Haka duk wanda ya rasa uba ya zama maraya. Kowane yaro idan ya rasa ubansa ya zama maraya, yana da buƙata komin arzikin da ya gada, saboda bai da hankalin da zai iya kula da arzikin, balle arzikin ya amfane shi. Haka yaro da ubansa ya mutu bai da shi maraya ne, yana da buƙatar a bashi. Yaron da ubansa ya mutu yana da shi maraya ne, yana da buƙatar a kula da abin da aka bar masa. Addinin Musulunci ya naɗa musulmi akan su kula da wannan a madadinsa, sai wanda Allah yake so kaɗai Allah yake zaɓensa sai ya rinka yin aiki a madadinsa. Wanda Allah bai so shi ba ko bai so arzikinsa ba, sai ya bar shi ya ce je ka cinye kai kaɗai. Amma in Allah ya so ka, sai ga kana son marayu, sai ga kana son marasa shi, sai ga kana son talaka, sai ga kana sha'awar ka san musu daga abin da Allah ya baka. Wanda ko Allah bai so shi da wannan ba, sai zama kullum mayata da haɗama a kan kansa. Shi in ya samu dama na marayan ma zai kwashi, in ya samu daman marayan ma zai haɗa da shi ya ci. Akan wannan ne addinin Musulunci ya wajabta kula da dukiyar maraya, ya wajabta kula da shi ta fuska biyu: kula da shi a zahiri da kula da shi a cikin ma'ana. Kula da shi a zahiri shi ne abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum: abinci da abin sha, sutura da wurin zama, zuwa makaranta da tarbiyya, ce masa kaza daidai kaza ba daidai ba, fita da shi da dawowa da shi, da kuma kula da su waye ya kamata ya mu'amala da su da yadda zai tashi ya zama mutum, da kuma bayan ya fara girma a koya masa sana'a ya samu yadda zai riƙe kansa. Wannan shine ake nufi kula da maraya kula ta zahiri. Kula da maraya kula ta baɗini shine ƙaunarsa a cikin zuciyarka. Duk inda ka ga maraya ka ji kana son sa, kamar yadda zaka so ɗanka na cikinka, sai ka so wannan a madadin ubansa da yake lahira. In kai haka ba a madadin uban kai ba, a madadin addinin Musulunci kake. Madalla idan ka zama wakilin addinin Musulunci akan marayu. Madalla idan ka zama a madadin aikin Allah kake tsayawa kana son su. Allah ba ya ƙi su ba ne ya karɓe iyayensu, akwai abin da Allah yake nufi ne na alkhairi gare su ta hanyar irinka in ka gane.
Duk wanda yake da wannan hankali ta ɗan adamtaka zai so maraya, zai ƙaunace shi, saboda Allah ce: "Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim." Kai ma ka ji tsoron zaka faɗi ka mutu ka bar naka. Duk dukiyar da kake da ita, baka so ka mutu ka bar ƴan ƙananan yara, ballantana idan baka da dukiyar. Dukiya zalla ba ta iya kula da yara, sai an samu mai kula da dukiyar akan yara. Baka san wa zai ɗora hannunsa akan dukiyarka ba bayan ka mutu, kana kwance a ƙarƙashin ƙasa. Kula da 'ya'yan wane da wane da wane, waɗanda ka sani da wanda baka sani ba, danginka da wanda ba danginka ba, sai Allah ya kawo wani ko na nesa ko na kusa sai ya kula da naka 'ya'yan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗannan yara da kake gani, Allah ya aiko Annabi Musa ya taso ya yi doguwar tafiya, ya naɗa masa malamin da zai karantar da shi. Ba a masa wahayi ta hanyar Allah kai tsaye ta hanyar mala'ika ba, sai ta hanyar malamin da zai nusar da shi, domin a nuna masa muhimmancin ka zama nagari, saboda ‘ya'yanka bayan ka mutu su ma Allah ya kula da su. Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗannan yara da kake gani guda biyu marayu ne, wa kana abuhuma salihan, babansu mutumin kirki ne. Shi yasa Allah ya turo Annabi Musa da shi da malaminsa Khadir su zo su kula da dukiyarsu daga nisan duniya, saboda a nan garin ba wanda zai kula da su. Saboda muhimmancin maraya da kuma muhimmancin idan mutum ya zama nagari akan da yadda Allah zai kula da 'ya'yansa, sai Allah ya turo annabin Allah ne zai kula da dukiyarsu. Wannan shine kaɗan daga cikin sakamakon nagarta kai naka yanzu a da ranka, da yadda zai sa Allah ya kawo masu nagarta, Allah ya ɗora su akan 'ya'yanka da dukiyarsu. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya kwaɗaitar kwaɗaitarwa mai yawa. Annabinsa sallallahu alaihi wa sallama ya nusar da al'ummarsa akan kula da marayu. Allah ya ce suna tambayar ka akan marayu, ka ce kawai a kyautata musu. Duk abin da ke ma'anar kyautatawa a yi wa marayu. Allah ya ce a cikin kyautatawa marayu akwai alkhairi. Kul islahun lahum khair. Allah Maɗaukakin sarki duk inda ya jera waɗanda za a ba wa taimako daga dukiya, bayan ‘yan uwanka na jini sai Allah ya ce sai maraya, bayan iyayenka da ‘yan uwanka sai haƙƙin maraya, marayan da baka da dangantaka da shi, marayan da babu alaƙa tsakaninku, sai dai kawai shi ɗan adam ne, ubansa ya mutu. Wannan marayan ya shafi ɗan musulmi da wanda ba da ɗan wanda ba musulmi ba, saboda idan ubansa ya mutu a kafiri, shi yaron da yake ƙarami shi tukuna ba kafiri ba ne, sai in ya balaga a cikin haka ya zauna a kafirci shine kafiri. Amma a yanzu ya cancanci kyautatawarka, ballantana 'ya'yan musulmi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya cewa suna da haƙƙi akan dukiyar kowa. In an samu ragin abin da ya ragu bayan abin da ya ci da abin da ya ba wa iyalansa da abin da ya ba wa iyayensa da danginsa, to wanda za su zo na gaba sai marayu kafin sauran miskinai. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya jera a ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisai da yawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk wanda ka gan shi yana wuru-wuru akan dukiyar maraya, to wannan bai yarda ma da tashin kiyama ba. Don duk wanda ya yarda da tashin kiyama gaskiya ne, kuma ya yarda da cewa Allah ya ce duk mai cin dukiyar maraya wuta yake ci, to lallai inda yana da hankali ba zai haka ba. Don haka duk wanda kaga yana haka, ko dai mahaukaci ko kuma mai hankali, amma kuma wanda bai yarda da tashin kiyama ba. Shi yasa Allah ya ce ko kaga wanda yake karyata tashin kiyama, sai Allah ya faɗi siffarsa ta farko, ita ce wanda yake tunkuɗe maraya daga haƙƙinsa. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya koyar da waɗansu laduba ga manzon Allah sallallahu alaihi sallama da zai nuna cikarsa a ɗan adamtaka da kuma cikarsa a annabta da matsayinsa na jagora abin koyi. Ɗaya daga cikin abin da ya koya masa shine kar ka wulaƙanta maraya. Fa ammal yatima fala taqhar, kar ka wulaƙanta maraya, kar ka wa maraya tsawa, kar ka zalunci maraya, kar ka tauye haƙƙin maraya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙe wannan, shi yasa ka ji hadisansa da yawa suna magana akan kula da marayu da shi kansa aikinsa da kuma abin da ya ɗora al'ummarsa a kai. Daga ciki ma ya ce duk wanda ya san yana da ƙarfin zuciya kuma yana da amana, to riƙe dukiyar maraya. Duk wanda ya san bai da ƙarfin zuciya, yana da raunin da zai iya taɓawa, Bai da amana, ko zai bari wani ya taba, bai da ƙarfi, to wannan kar ya taba dukiyar maraya, kuma kar ya yadda a bashi walittakan maraya. Idan an mutu an bar maka ɗa, wanka ko ƙaninka, ko babanku ya mutu, ga dukiyar sauran ƙannenka, amma ka san zuciyarka akwai raunin da za ka iya taɓawa, to kar ka karɓa, kai ba amintacce ba ne. Idan kuma kai ba za ka taɓa ba, amma ba za ka kula da dukiyar ba, za ka iya bari wani ya zo ya taɓa, ko yaron ya yi sharholiya da kuɗin alhali yana ƙarami, shi ma kar ka yadda ka riƙe wannan walittaka, saboda sai an samu alkawi al'amin, sai mutum mai ƙarfin zuciyar da ba zai bari shi ya taɓa ba, mutum mai ƙarfin halin da ba zai bari wani ya taɓa ba. Wannan shine wanda ya cika ya iya riƙe dukiyar maraya. Idan mutum ya san ba haka yake ba, to a nemi wani wanda yake da amana a bashi. Ana iya riƙe dukiyar maraya ta hanyoyi guda uku. Hanya ta farko ita ce kai da kanka idan za ka iya ka karɓa ka ajiye a hannunka. Idan dukiyar tana da yawa, kai ma kana da dukiyarka, to ka taimaki nasan sai dai haɓaka. Idan dukiyar tana da yawa, kai kuma baka da shi, to za ka iya ajiye naka aikin ka kula da dukiyar wannan maraya, sai ka rinka ciyar da kanka, kana biya wa kanka albashi bil ma'ruf, ta yadda inda an ɗauki wani yana wannan aiki nawa za a biya shi, kuma haka za ka rinka biyan kanka, amma bil ma'ruf, kana yi kana lissafi, ta yadda ba za ka taɓa uwar kuɗi ba, ba za ka taɓa jari ba, sai dai daga ribar da ake samu. Wannan ya halatta. Wa man kana ghaniyan falyasta'fif, wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Amma idan yaron an mutu an bar shi kuma ba a bar masa komi ba, to wannan za ka iya ɗauko shi, sai ka ɗauko ɗan dukiyarsa da ya rage, sai ka ɗura a cikin naka, sai ka ci gaba da juyawa kana lissafin nawa nasa yake. Wannan shine ma'anan wa in tukhalituhum fa ikhwanukum. In kun haɗa dukiyarsu da taku babu laifi, ɗan uwanku ne. In an samu asara wanda ba kai kai da gangan ko sakacinka ba, ya shafe ku duka biyu, ba za a ce sai ka biya ba, don kai amintacce ne. Idan kuma aka mutu ba a bar masa komi ba, to nan sai ka yi ƙoƙarin ka kai ka rinka ɗaukar nauyinsa a komi gwargwadon yadda za ka ɗauki na 'ya'yanka, amma ka ɗauki iya yadda za ka iya. Ana iya kuma ɗaukar nauyin maraya ta fuskar wani wakili. Kai ba za ka iya ba, baka da lokaci, amma kana da kuɗin, sai ka ce gashi nan a riƙe mun shi, ka ba da amanarsa ga wani, ko ka ba da amanarsa ga wasu, ko ta ƙungiya ko ta makaranta. Sai ka ce to ga wannan yaro, duk abin da yake buƙata ku riƙa gaya mun, ina biya. Shi bai da lokaci, ya samu wani malami da zai iya tarbiya, ya samu wani shugaban al'umma da yake da nutsuwa yana da 'ya'ya, ya samu wani dangin yaron, sai ya bashi a hannunsa, sai ce duk bukatunsa a gaya mu. Wanda ma ya raya maraya. Kashi na uku shine mutum duk bai yi wannan ba, amma ya samu cibiyoyi da ƙungiyoyi da waɗanda suke kula da marayu, sai ba da gudumawa. Shi ba dole sai ya ce maraya wane ba, a taimaki marayu. Wannan duka ri'ayatul aitam ne ta fuskoki guda hudun nan, amma gwargwadon yadda ka shiga cikin al'amarin, gwargwadon yawan ladarka. Haka na kashin farko ya fi lada, tunda shi ya wahala da gangan jikinsa da kwakwalwarsa da kuma dukiyarsa. Sai na biyu shine wanda ya kashe dukiyarsa, sai na abin nan tare da kuma wato bibiya, ya san wane ne. Sai na uku shine wanda bai ma dole, shi bai san kowa ba, shi dai kawai yana ba da taimako akan a taimaki maraya. Dukkan waɗannan abubuwa ne na alkhairi da ya kamata a samu musulmi a ɗaya daga ciki. Misali, idan kana da dukiya kuma kana da ƙarfi da lokaci, sai kai na farko. Idan kana da dukiya kuma baka da lokaci, sai ka iya na biyu ko na uku. Idan kuma baka da dukiyar, to kana iya zama na biyu, shi ne ka samu wani maraya ka ɗauka, sai ka samu wani muhsini, shi kuma shi bai da lokaci, amma shi kai kana da amanar da zaka kula da yaron, amma baka da kuɗi, shi kuma sai rinka ba da kuɗin. Akwai mutanen kirki da za su iya irin wannan, sai ka faɗa ka sanar. Yana ɗaya daga cikin wanda ya halatta a ba su zakka, yana ɗaya daga cikin wanda ya halatta a ba su taimako, ko su yi tambaya su ce a ba su saboda wani, ba don kansa ba ne, saboda ya ajiye waɗansu marayu a gidansa. Waɗannan yaran da ka ajiye, ko da baka da kuɗin riƙe su, za ka ta yiwu su ne sanadiyar arzikinka, sai Allah ya rinka kawo abincinsu ta hanyar ka. In aka dafa kuwa a gidanka, kai ma kana iya ci, iyalanka ma suna iya ci. Wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyi da mutum zai iya ɗaukan maraya, ko yana da shi ko baya da shi. Sannan kuma wato ya tabbata Cewa duk mutumin da ya shiga cikin harkar kula da marayu, wannan ya shiga cikin aikin alheri, alheri mai yawa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wato falaloli masu yawa ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan duk wanda yake kula da maraya. Kaɗan daga cikin waɗannan sun haɗa da cewa duk wanda yake kula da maraya zai samu taushin zuciya, zai samu ƙarin tsoron Allah, zai samu ƙarin kusanci da matsayi, zai kuma rinka jin cewa zuciyarsa wato ta fi zama tsarkakakkiya sama da wanda bai da alaƙa da maraya. Shi yasa wani ya zo ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni ina da matsalar ƙeƙashewar zuciya, ina jin wa'azi ni bana ji yana canja ni, wasu suna kuka ni bana iya yi, ji ana karanta aya bana tadabburi, in yi laifi kuma sai in ji kamar zuciyata bata damu ba. Wannan shine bushewar zuciya. Ya zan yi zuciyata ta yi mun taushi? Wani kuma ya ce shi ya cika yawan fushi, baya iya haƙuri akan abu. Wani ya ce yana da matsalar cewa idan wani ya masa wani abu shi bai iya yafewa. Wannan yana daga cikin bushewar zuciya. To don zuciyarka irin haka ne, da ya tambaye shi shawara sai ya ce da shi ka je ka riƙe maraya, zuciyarka za ta yi taushi, ka ɗabi marayu ka riƙe. Ya ce kuma in ka riƙe ba kawai ka ajiye su kana ba su abinci ba, ka riƙa shafa kansa kana ba shi abincin da za ka ci, ba kawai ka ci a kawai marayu ba, naka ku ci tare da shi, ka jawo shi a jika. Ya ce wannan yana sa zuciya ta yi taushi, yana sa kuma mutum ya ƙara kushu'i da tsoron Allah. Yana daga cikin fa'idojin riƙe maraya shine wato taimakon marayu yana sa mutum ya yi alkafura, ya tsallake wutar jahannama, ya ji shi ya wuce gidan tsira. A nan duniya ya rinka tsallake gadoji irin na haɗari. Akwai abubuwa da yawa da a kaddara an rubuta za su same ka, riƙon marayan ka sai ya sa sai ka tsallaka. Wani abu na musiba da zai samu waɗansu sai ga Allah ya tsallakar da kai albarkacin wani maraya a wurinka. Haka ne Allah ya ce falaqata hamal aqaba. Me yasa mutum ba zai kutsa ya shiga cikin al'aqaba ba? Al'aqaba su ne wanda za su yi alkafura su tsallaka ga wata gada nan, sai dai su tsalle sai su ji su a can. Yace me yake sa a samu wannan? Shine fakku raqaba. Wani yana matsayin bawa ko yana matsayin an yi garkuwa da shi, kai kuma ka yanta shi, ka samu ka shiga cikin waɗanda za su fito da shi ya dawo ya samu yancinsa. Aw it'amun fi yawmin dhi masgaba, ko ciyar da miskini da yake tsananin jin yunwa. Wannan wanda ka ba da, aw it'amu, ciyarwa, ciyarwa kawai Allah ya ce wa zaka ciyar? Sai Allah ya ce yatiman, sai Allah ya fara da miskini, ai maraya, ka ci da maraya, aw miskinan, ko ka ci da miskini. Wannan duk suna cikin abin da ke kawo wa mutum ya samu damar tsallaka bala'i na gadojin wahalhalu da kuma jarabawoyi irin na duniya da kuma na lahira. Sannan yana ɗaya daga cikin amfanin taimakon maraya shine yana ka maka cikon dalilin da zai sa ka samu aljanna ka tsira daga wuta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗanda suke ci da dukiyarsu ga miskini da maraya da kuma wato wanda aka yi garkuwa da shi su ‘yanta shi, to waɗannan suna cewa kuma saboda Allah muke yi, inna ma nut'imukum liwajhillah, ba ma bukatan sakamako, ba ina maka ne don kai ka girma ka samu aiki kamun ba, ba ina maka ne saboda ka riƙa jiran shagon kasuwa ta in ka zo ka tashi kai kuma da ni da ƴaƴana ka taimake mu. A cikin zuciyarka saboda Allah kake yi, ba saboda yaron shi ya tashi ya rama maka ba. To Allah madaukakin sarki ya ce waɗanda suke yin wannan saboda suna tsoron azaba, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fa waqahumullahu sharra dhalika al-yawm. Waɗannan Allah zai tsare su daga sharrin ranar kiyama. Ranar kiyama akwai sharrace sharrace da yawa, akwai tonon asiri da yawa, akwai shiga uku da yawa. Riƙon maraya yana sa ka tsallake sharrace sharrace ranar kiyama. Yadda ka ji tausayin wani yana sa kai kuma Allah ya ji tausayin ka. Maraya abin tausayi ne, bai san meye, bai san ina zai je ba, ka ɗauke shi ka riƙe shi, to in Allah ya zo sai ya ce kai ma ka ji tausayin wani balle ni, je ka kai ma an ji tausayin ka. Ranar da ka fi buƙatar Allah ya ji tausayin ka shine ranar sharri, ranar kiyama. To Allah ya ce tausayin wani wanda shi bai da kowa, kai ma zai sa a ranar da baka da kowa sai Allah, Allah sai ya ji tausayin ka. Sannan yana ɗaya daga cikin amfanin wato kula da maraya, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man dabba yatiman lahu ailu ghairihi hatta yughniyahu Allahu anhu wajabat lahu aljanna. Duk wanda ya riƙe maraya har ya zama wannan marayan kuma sawa'un na dangi ne ko na nesa, har ya kai lokacin da ya yi ƙarfinsa, ya yi zaman kansa, ya balaga, ya samu sana'a, ya kula da kansa, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna ta wajaba a gare shi. Mafi girma daga cikin matsayin da mai kula da maraya zai samu shine maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ke kula da maraya, da ni da shi haka muke makwabta a cikin aljanna. Ya nuna babban yatsa, ya nuna yatsa yar tsakiya da yatsa yar manuniya, ya dan raba dan tsakanin su, ya ce yadda kaga waɗannan suke maƙotaka, ba yadda za a yi wannan ya shiga tsakanin su, ba yadda za a yi wannan ko sauran yatsun su shiga tsakanin wannan da wannan. Yace to haka muke da ni da mai kula da maraya a cikin aljanna. Allah Ubangiji ya sa da rabon mu a ciki. To ya ɗan uwana, kar mu bari ya zama mana labari kawai da muke ji, mu zama a cikin aiki. Kana da inda zaka iya ba da taka gudumawar akan maraya. Mafi karanci shine ka ji kana ƙaunar marayu. In ka samu wani abu ka san musu, ko da ba kai kake riƙe da su ba, in ka samu wata hanyar da zaka taimaka musu kai musu, su riƙa jin cewa su ma ƴaƴa ne. Ka jawo su ka shafa kansu, ka jawo su ka haɗa su da ƴaƴanka, ka jawo su ka yi mu'amala da su, ko da baka iya kashe kuɗinka ba kana iya wannan, da zai sa su rinka jin duniyar ashe tana da sauran daɗi ko da ba uba. Yana daga cikin abin da zai sa ka samu wani abu, amma kowa ya iya gwargwadon abin da zai iya. Allah Ubangiji ya gafarta mana, ya kuma sa mu ma waɗanda za mu bari su zama waɗanda za a ji kansu bayan mun ji kan waɗansu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة المهديين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. اللهم ارض عنهم وعنا جميعا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم ارزقنا رزقا مباركا طيبا. اللهم علمنا علما نافعا. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أصلح أئمتنا، اللهم أصلح ولاة أمورنا، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الإصلاح لنا ولوالدينا ولأولادنا ولأزواجنا ولذكورنا ولإناثنا ولصغارنا ولكبارنا ولكل من له حق علينا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك في هذا العام غيثا مباركا. اللهم إنا نسألك في هذا العام غيثا مباركا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم اجعل عامنا هذا عاما فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا لله قانتين.